Wato abin da yake wajibi akan malami shine sanar da abin da ya sani na dokar Allah, ko da shi a cikin ayyukansa yana karya wannan dokar. Sanar da abin da ya sani na hukuncin musulunci, ko da shi a ɗan adantaka irin tashi da mutuntaka irin ta mutum yana yin sakaci wajen yin aiki da shi, amma wajen faɗa dole ya faɗa. Shine ma'anar la tubayyinunahu lin-nas, lalle ku bayyana shi ga mutane, wala taktumunahu, kada ku koye komai a ciki. Allah ce fa nabazuhu wara'a zuhurihim, sai suka ɓoye ko suka jefar da wannan littafi wara'a zuhurihim, bayan bayan su. Jefa da littafin baya nufin su ɗauki littafin su wurga a baya, abin da yake nufi sun inda littafin yayi daban, su kuma inda suka yi daban. Littafin yayi gabas, su sun yi yamma, ko yayi kudu, su sun yi arewa. Kaga sun mayar da littafin a bayan bayan ta fuskar aiki ko ta fuskar magana. Magana su ba irin wanda littafin yake ayi bace, aikin su ba irin wanda littafin yake ayi ba ne. Washarau bihi samanan qalila, sai suka musanya bihi a sanadiyyar wannan alƙawari da suke tsakaninsu da Ubangiji samanan qalila, wani dan farashi kankani na duniya, wani girma da za su samu, wani matsayi da za su samu, yasa sai suka rinka ɓoye gaskiya. Allah ce fa bi'sa ma yashtarun, tir da abin da suka fahimci wato gaskiya din da shi, tir da abin da suka canji gaskiya din da shi, suka riƙe shi suka ƙyale gaskiya, suka yi riko da shi suka jefar da alƙawalin Allah. Alƙawalin Allah shine ku yaɗa ilimi, ku bayyana shi, ku sanar da shi. A waje ɗaya kuma idan kun bayyana, kila mutane ba za su ba ku girma ba, ba za su ba ku matsayi ba, za ku yi rashin mabiyanku. To mai yi dan Allah babu ruwan shi da girman da zai samu, ko yawan mabiyansa, ko yawan ƴan kanzaginsa, sai ya ƙoƙarin bayyana gaskiya duk ɗacinta. A waje ɗaya kila mutum ba zai samu a kusanto da shi kusa ba, malakun gari ba za su jawo shi kusa da su ba dan ya faɗi gaskiya. To shi kuma baya son ya hasaran mala'un gari, ya kamata yana kusa da su dan saboda bukatu da yake da shi a wurin su. Yana da waɗansu bukatu, to dan bukatun su su biya sai ya ɓoye gaskiya ya faɗa musu irin abin da suke so a matsayin su na masu mulki, a matsayin su na masu kuɗi, a matsayin su na sarakuna. To kaga a nan gurin kamar musayayi, wato ga gaskiya sai yayi musayarsa da ƙarya, ga bayani sai yayi musayarsa da ɓoyewa, ya ɓoye ilimi, shine washarau bihi samanan qalila. Na faɗa muku zai cewa ba alba tana shiga fil masruf, washarau bihi ay bil misaqi samanan qalila. A madadin riƙon alƙawarin Allah sai sau ga mace gara farashi kan kankani. Alƙawarin Allah shine su bayyana ilimi, to sai ba su riko da wannan alƙawarin ba, gara su samu wani ɗan ƙaramin farashi, girma da za su samu a wajen mabiya ko girma da za su samu da matsayi a wajen masu mulki. Allah ce tabi kama yashtaruwan, sir da abin da suke fansar kansu. Manzo Allah ya bayyana cikin hadisi cewa dukkan wanda aka ba shi ilimi sai kuma ya ɓoye shi, ranar tashin kiyama za a yi masa linzami da wuta ranar tashin kiyama. Allah ya tsare mu. Da haka nauyin da ke kan masu ilimi ba kankane ba ne, yana da girma ƙwarai da gaske. Dole mutum ya fita da shi, ko da za ta jawo maka wato ainihin bakin jini a gari, wannan ya fi maka zama lafiya tsakaninka da mahalicci. Ina amfanin ka faɗa mutane ƙarya, ka fi lami lafiya tsakaninka da mutane, amma tsakaninka da Ubangiji subhanahu wataala kuma ba lami lafiya ba. Ya kamata ka gane in za ka faɗi gaskiya a karan fari mutane za su tsane ka, a karan fari mutane za su yi adawa da kai, amma in ka jure ka sake jurewa, Allah ce wal aqibatu lil muttaqin, kai ne zaka samu kyakkyawan ƙarshe. Wanda suka kika ɗin nan jiya za su zo suna son ka yau, waɗanda suka yi adawa da kai jiya yau za su zo su nemi sulhu da kai, wanda ba sa sauraron ka jiya zo su saurare ka a yau. Amma kai gaggawa kake so kake dole sai an saurare ka a yau. Da haka me za ka faɗa a saurare ka? Baya da dariya za ka a saurare ka, dariya za ka faɗa, bid'a za ka ɗaure wa gindi, sai ka yi ta yin waɗannan dan dai a saurare ka. To kuma idan tafiya ta yi tafiya sai su gane cewa sai ƙarya kake, to sai su watsar da kai, sai kuma ka zo ka dawo, a a ba mu yadda ba, da can gurin ma ga abin da ya mana kuma yanzu mu koma. To amma idan gaskiya aka san da ita tun karan fari shi ko an tafi za a dawo, ko an yi fushi za a janye. In ma mutane sun yi fushi da kai, mala'iku a sama suna farin ciki da kai, to san me kai hasara a ciki? Allah gane da mu.